Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 80. Bayan rasuwar Ummi, idan akwai abin da ya fi damunta ya fi rikita ta, to ya Aslam ne. Kwata-kwata ta kasa gane gabansa, ta kasa gane bayan shi. Ta rasa me yake nufi da ita. Sannan ita kanta a yanzu ba za ta ce ga takamaiman abin da take ji a kansa ba. Addu'a ta ɗaya, Allah ya sa ba ta yi masa koda ɗan mitsitsin so ne ba. Da in dai haka ta kasance, to tabbas ta zama butulu. Tana iyaka ƙoƙarinta ta ga ta yi nesa da shi, amma idan ya so ganinta duk inda take sai ya shigo ya ganta ya fita. A ranar sadakar bakwai suka tashi jikin Awal ba daɗi sosai. Dama tun lokacin da aka yi rasuwa dauriya ce kawai yake yi, amma san ba lafiya gare shi ba. Tun yana yi a ɓoye don baya so a fahimta har mom ta gano, don haka suka danganta shi da asibiti. Ba ƙaramin tashin hankalin ahalin gidan ya ba da jan Awal ya kamu da ciwon zuciya. Da farko Dadi Huda ya fara kira ya yi mata magana Sakina. Don tashi ɗaya ana tambayar shi me ke damun shi ya ce Sakina. Dan kafin a je ko ina jikin Daɗi ya sake yin sanyi, jan an ba da ita, bikinta ma bai kai wata 5 ba ya rage. Jiki a mace haka Daɗi ya sallame ta ya shiga nema tilan ɗan nasa wata mafitar. Kafin kwana 5 hankalin kowa ya sake tashi, saboda idan ka ga Awal dole sai ka tausaya masa. A take mazan suka yanke shawarar su tura shi ƙasar waje treatment sannan ya ɗan huta. A cikin kwana 2 aka gama shirye-shiryen komai. A ranar da za su tafi an saka shi a ambulance don zuwa yanzu ko zaman kirki baya iya yi. Awal ɗin ya nemi alfarma ganawa da Grandpa da Arshad. Grandpa ne ya fara shigowa tukunna Arshad. Duk wani abu da Awal ya san ya taɓa yi mara kyau, sai da ya zayyane wa Grandpa. Sannan ya faɗi yadda ya framing ɗin Arshad har Grandpa ya so yin shari'a da shi. Duk wasu kuɗaɗe da ya taɓa ɗiba sai da ya maida su. A take ya sainin ma kamfanin account. Daga nan ya riƙo hannuwansa yana hawaye yana neman gafarar Grandpa da Arshad. A hankali Arshad ya matsa ya rungume shi ya ce ba komai, komai ya wuce. Ka kwantar da hankalinka. Cikin sauƙi a jiya zuciya Grandpa shi ma ya ce komai ya wuce Awal. Kar ka damu, na yafe maka. Allah ya baka lafiya. Allah ya maka albarka. Ka kula da lafiyarka dan Allah. Ka kwantar da hankalinka. Allah ya baka lafiya. A hankali ya ce Grandpa na gode. Amma dan Allah ina son ba Arshad hannun jari na. Dan kawai in gyara laifuffukan da na yi masa. Murmushi Grandpa kawai ya shafi fuskarsa kafin ya ce Allah ya baka lafiya. Daga nan ya miƙe ya fita daga ambulance ɗin. Bayan fita Grandpa da kyar Arshad ya lallaɓa Awal ya haƙura, amma har lokacin ya ce idan Allah ya sa ya rai ya warke, to yana dawowa ya shirya karɓar share ɗinsa. Idan kuma ya mutu bai dawo ba, to ya bashi halak malak. Awal was very emotional, gashi sai hawaye yake. Hakan ya sa Arshad ya kasa ci gaba da zama da shi, don haka ya miƙe ya fice. Bayan Awal ɗin ya ce ya turo masa Aima dan Allah. Da to kawai ya amsa shi ya fita. Har airport Aima ta raka su, shi da mom. Mom direba ne ya ja ta, shi da Aima kuma suna ambulance. Ya ta ma Aima haƙuri da neman yafiyar ta yake ta faman yi. A hankali tana hawaye ta ce ta yafe mishi. Ya ji daɗi sosai, don haka ya ɗan gyara kwanciyarsa ya fuskance ta sosai. Sannan ya ce na ga saƙonki tun kafin rasuwar Ummi. Aima ina son ki fahimci wani abu guda ɗaya. A yanzu biki san komai ba. Ta yiwu burge ki kawai nake, ko kuma tausayi na kike. Amma abu ɗaya na sani shine ba so na kike yi ba. Na san tun kina ƙarama da tunanin hakan kika taso, amma tabbas ba kya so na. Za kuma ki ce na gaya miki. Za ki fahimci haka a ranar da kika haɗu da ainihin masoyinki. Ki nutsu, you deserve better. Don ko da a ce na aure ki wahala kawai za ki sha, saboda zuciyata already ta saki na ce, ba za ki taɓa samu ba. Rasa zuciyar miji a rayuwar aure kuwa is the worst thing da mata za ta fuskanta a zaman aure. I don't want that for you. Ina miki kwaɗayin ki aure, ki auri wanda kike so yake son ki. Tabbas na san zan yi aure wata rana idan har na samu na tashi daga wannan ciwon, wanda da kyar in ba shi ne ajalina ba. A koda yaushe in na tuno zan yi aure, wallahi in banda tausayin matar babu abin da nake ji, saboda na san gangan jikina kawai za ta aura. Ba na son ki kasance wannan matar, sannan ba za ma ki iya jira na ba. Dan tunda na rasa Sakina, ba na tunanin nan da shekara 10 masu zuwa zan yi aure. Sun tattauna sosai. Ya ji daɗin yadda Aima ta fahimce shi. Har aka zo saka shi a jirgi tana masa alƙawarin za ta je ta yi magana da Sakina. Murmushi kawai ya dan shi kam yanzu ya haƙura. Dan ya san Dadi ma ba za su taɓa nema masa aure cikin aure ba.
Sannan bayan abin da ya faru a birthday ɗin su Shirim tsakanin Sakina da Sumo, ya san ba za ta taɓa yarda da shi ba. A yadda yake jin zuciyarsa kuwa, ya riga ya sadakar. Idan bai mutu ba, to tabbas tashinsa ba na kwana kusa ba ne. Gaba ɗayansu sun kasa kunne sun zuba ido, suna jira su ji daga bakin Grandpa. Dan ya ce wa Grandma ta gaya masa su zauna a nan a zaman makoki na wani lokaci. Amma har aka shafe kwanaki 20 bai sallame su ba, bai kuma ce su zauna ba. Sai dai in za su yi wanka su je su yi a can mansion ɗin, su kwaso kaya set biyu ko set ɗaya su dawo. Wanda a haka a haka har sun kusan haɗa wardrobe. Amma Grandpa bai ce musu komai ba. Dama ita Hudan bata ma taɓa zuwa ba, don tun washe garin rasuwar Aslam ya kawo mata akwatinta kamar ya sani. A kwana na 21 ne Momi ta nemi Hudan da ta dawo ɓangaren Aslam, inda aka kai ta tun farko. Grandma ba ƙaramin daɗi ta ji ba, amma ƙiri-ƙiri Hudan ta rufe ido a gaban Aslam ɗin da Momi, ta ce ita a wajen Grandma za ta zauna. Momi tana shirin fara rarrashinta ta fashe da kuka. A hankali jiki ba ƙwari Aslam ɗin ya tashi ya fita, haka ita ma Momi. Bayan fitarsu Grandma ta yi lallashi da tambayar duniyan nan, amma Hudan ta kafe ta ce don Allah ta barta ta zauna a wajenta. Haka nan ta haƙura ta ƙyale ta. Bayan Momi ta kira Grandma ɗin ta ce mata kawai ta bar Hudan a wajenta, tunda ba ta so. Aslam ɗin ma tafiya zai yi. Akwai abin da ya taso a kamfaninsa na sarrafa takalma da yake can UK, so yana so zai je. San Grandma bata ji daɗin abin da Hudan ta yi ba, amma rashin lafiya da rashin kuzarin da yake damunta kwana biyun nan ya sa kawai ta yi mata shiru ta rabu da ita. Ta ranar da Ummi ta rasu take rashin lafiya a tsaitsaye ba tare da ta bari an fahimta ba. Ba abin da ya faɗaga mata hankali irin yadda family ɗinta ya koma poison. A cikin ahalinta aka samu wani ya poisoning wani. Wannan tunani shi ya haifar mata da high BP ba tare da ita kanta ta san ya hau ɗin ba. A ranar da zai tafi tana ɗakin Grandma. Ta yi idar da sallah kenan ta jiyo shi a falo suna gaisa da Grandma. Da gudu ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta rufo ƙofar. Daidai yana shigowa ita kuma tana rufewa. Da haka ya ƙarasa bakin ƙofar banɗakin ya tsaya. Ya daɗe a tsaye kafin ya limshe ido ya fara magana. Na san saboda ni kika ɓuya, kuma na san kina ji na. Na zo ne dama a miki sallama, tunda yanzu na ga kamar na zame miki dodo. Na so a ce tare muka tafi, amma iya yadda kika nuna min ranar da Momi ta ce ki dawo wajena ma, ya isa ya fahimtar da ni idan ma na ce ki bi ni kunya kawai za ki bani. Idan wani abin ne miki wanda ban san da shi ba, ki yi haƙuri, ki yafe min. If by any chance kin ji ra'ayinki ya ɗan sauya akan fushi da wasan ɓoyen da kika ɗauka da ni, to ki min magana. Insha Allah zan sa a shirya miki komai ki zo ki same ni a can ɗin. Ga number ki nan na karɓa a wajen Grandma. Zan yi miki message da tawa ta can once I settled. Kar ki damu, ba zan dame ki da message ko calls ba. Na fahimci you need some space. So think and decide wisely. Ko da ba zan iya zama waje ɗaya da ke ba kina guduna kina ɓoye min. Ba zan iya ba. Ni kaɗai na san halin da nake ciki. Ina fata kafin in dawo kin yi figuring out what is going on with you. A hankali ya ce, "I'm going to miss you." Yana gama faɗin hakan ya juya kamar mara laka ya fice. Ta daɗe a cikin toilet ɗin kafin da kyar ta buɗe ƙofar ta fito. Kamar yadda ya faɗa, yana isa ya turo mata "Arrive safe, Aslam" da nambarsa ta can. Don daga rana ko bai sake neman ta ba, ita ma kuma bata neme shi ba. Bayan kwana 13, yau Ummi ta cika kwana 40 da rasuwa. Ahalin gidan kowa ya ji rasuwar Ummi, kuma sun girgiza matuƙa. Hakan kuma ya zamo izina ga wasu, waɗanda zuciyoyinsu ko suka riga suka daskare, babu abin da ya canza a lamari da tsaurinsu. Sai a ranar sadaka 40 ɗin tukunna Aslam ya dawo da safe. Don haka bai samu damar shiga cikin gidan ba, ya tsaya a wajen da ake addu'a. Bayan an ida an kammala, suka raba sadaka aka fara watsewa. Sai a sanan Grandpa ya fito shi da hannu. Cikin nutsuwar shi da class ya miƙe ya ƙarasa inda yake durƙusa ya gaida shi, ya sake mishi gaisuwa. A hankali ya sa hannu ya shafa kansa kafin ya amsa. Aslam ya ce, "Allah ya jaddada rahama a gare ta." "Amin," Grandpa ya amsa yana mai sauke ajiyar zuciya, sannan ya zare hannun shi daga kanshi. Ya ce, "Taso mu je, akwai inda nake so ka raka ni." Direban shi yana ganin sun nufo wajen fakin motoci ya miƙe da ɗan sassarfa ya ƙarasa inda suke. Hannu kawai Grandpa ya miƙa masa, ya gane me yake nufi. Don haka ya zaro mukullin wagon ɗin da suke tsaye a gabanta ya bashi. Yana karɓa ya miƙa Aslam ya ce, "Mu je." Daga nan suka ƙarasa duk su biyun suka shiga. Aslam ya kunna ja suka fice daga estate ɗin. "Gidan Madu mahaifin Maryam za mu je," Grandpa ya faɗa yana mai gyara zaman shi ba tare da ya kalli Aslam ba. Wata nan nauyar ajiyar zuciya Aslam ya sauke wanda har sai da Grandpa ya jiyo shi.
Kafin ya limshe idanuwansa ya buɗe, ya gyara zama, suka ɗauki hanyar Gandun Albasa. A daidai ƙofar gidan ya yi fakin, ya kashe motar. Ya jiyo yana kallon Grandpa wanda yake kallon gidan yana sake kalla. A hankali Aslam ɗin ya ce, "Mun iso, Grandpa." Limshe idanuwa Grandpa ya kafin ya buɗe ya sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Mu je." Yana mai sa hannu ya buɗe ƙofar mota. Aslam, wanda tsananin farin ciki da fargaba suka lulluɓe shi lokaci guda, ya sa hannu ya buɗe ƙofar ɓangarensa. Ya fito zuciyarsa cike da fargaba abin da ya kawo Grandpa nan. Sannan kuma yana addu'a da tsananin farin ciki in Allah ya sa alkhairin da yake tunani ne ya kawo su. Kama kama Aslam ɗin ya fara yi da dube-dube. Dan shi dai ya san bai kamata su shiga gidan kai tsaye ba. Rashin sanin kan al'ada da lamarin Hausawa kuma ya sa ya rasa abin yi. Suna tsaye Junaidu ya buɗe ƙofar ya fito. Kallon kallo aka tsaya yi kafin Junaidun ya ƙarasa ya miƙa Aslam hannu. Bayan sun yi musabiha ya ce mishi dan Allah suna son ganin Abba Madu ne idan yana nan. Da mamaki Junaidun ya kalle shi kafin ya ce, wa za a ce mishi? Sai da ya ɗan kalli Grandpa wanda har lokacin gidan yake ta kallo. Tukunna ya ɗan sunkuya da kansa kafin ya ɗago ya ce, ka ce mishi mijin Maryam ne. Huda. Murmushi Junaidun ya sake bashi hannu suka gaisa, sannan ya ce, ashe ƙanin namu ne. Ya faɗi cikin raha da barkwanci. Sannan cikin ladabi ya juya ya gaida Grandpa. Ba yabo ba fallasa ya amsa shi, daga nan Junaidu ya juya da sassarfa ya ce, minti 2 don Allah, ya shiga cikin gidan. Bai rufe sakan 30 ba suka ga ya buɗe wata ƙofa ta waje ta cikin gidan. Sannan ya fito ta ƙofar ya ce musu, ku shigo, bismillah. Sai da suka zauna ya ɗauko ruwa da lemu a cikin babban firij ɗin da yake falon baƙin ya aje musu. Tukunna ya juya ya fita ya ce bara ya je ya kira masa Abba Madin. Yana gidan kaka. Ba a yi minti 5 ba, Madu da kaka suka shigo da sallama. Cike da kamala suka ƙarasa cikin falon. Suka nemi waje suka zauna akan three-seater ɗin su biyu, wadda ke fuskantar wasu ɗin da Aslam yake zaune a ƙasa, Grandpa kuma yake kan kujera. A hankali cikin girmama Aslam ya ɗan sunkuya da kansa ya gaida su. Da kula suka amsa shi kafin suka mai da hankalinsu ga Grandpa suka so ma gaida shi cikin girmamawa. Zuciyoyinsu fal mamaki da tunanin abin da ya kawo shi gare su. Ba yabo ba fallasa ya amsa su kafin ya gyara murya. Ya gyara zama sannan ya kalli Madu. Ya ce, ina son ganin ku ne, amma abu na farko ina buƙatar Maryama a nan. Ajiya zuciya Madu ya sauke kafin ya ce, oke, ba damuwa. Daga nan ya miƙe ya fita. A falon ƙasa ya same ta ita da shi wasu na tattauna akan lamarin Junaidu. Bai bi ta kansu ba, ya ce mata ta taso ta ɗauki hijabinta ta zo. Ganin yanayin shi ta san koma menene is serious, don haka ta miƙe ta nufi sama. Ba ta wani daɗe ba ta sako, daga nan suka fice a tare. Suna fita ya kalle ta ce, kun yi magana da Abba ne? Akan aure ko wani abu? Kuna magana sosai da shi yanzu? Da mamaki ta ɗan kalle shi kafin ta sunkuya da kai ta ce, a'a. Na dai kira shi washe garin rana da Ummi ta rasu na mishi gaisuwa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, to Allah ya sa lafiya. Daidai nan suka ƙarasa bakin falon, don haka bata samu damar tambayarsa komai ba. Suka kutsa kai suka shiga, yana gaba tana biye da shi. Daga Grandpa suka fara haɗa idanu tana shiga, da an ci sa'a ƙofar yake kallo. A take gabanta ya yanke ya faɗi, sannan ta fara tariyo haɗuwarsu da irin kalar warning ɗin da ya mata. Sai yanzu ta gane dalilin tambayoyin da Abba Madu yake mata da kuma dalilin damuwa da ta hango shimfiɗa akan fuskarsa. Shigo mana mama, murya kaka ta katse mata tunani. A hankali ta taka ta ƙarasa cikin falon, ƙirjinta na dukan uku uku. A ƙasa kan kafet ta zauna gefen ƙafar Madu. Murya tana ɗan rawa ta ce, ina wuni Daddy? Wata nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ja wani yawu ya haɗiye. Sannan ya ɗago ya zuba mata idanuwansa ya ce, alhamdulillah Maryama. A hankali ta sake cewa, ya haƙuri. Bata jira jin amsarsa ba, don ba ta so magana tasa ta yi tsayi kar ya ga zaƙewarta. Kuma ba ta so ya kasance ba ta yi mishi gaisuwar ba, don ta san yadda yake jin Ummi. Don haka ta ce, Allah ya gafarta mata ya sa aljanna ce makoma. Amin, ya ce. A hankali Aslam ya gaida ta cikin girmamawa, da kulawa ta amsa, kafin Grandpa ce, marigayiya ta bani saƙo wajenki. Da sauri mama ta ɗago kai tana kallonsa. Shi ma ita yake kallo kafin ya ce, a ranar da za ta rasu ta ce in sake nema mata yafiyarki. Maryam ta ce, na riga na yafe mata. Dan ba yau ba mun gama wannan magana da ita. Mun yafe mata daga ni har Huda. Fatan mu dai Allah ya ji kanta da rahama. Grandpa ya ce amin. Sannan ya ɗan sake muskuta ya gyara zamansa. Kafin ya ce, a gani na ya dace ni ma na zo na nemi yafiyarku tun kafin a zo nema min. Ba mama ba, hatta su kaka da Aslam, Grandpa suka kalla fuskokinsa ɗauke da tsananin mamaki.
Bai damu da yadda suke kallonsa ba, ya ce shekaru 29 ko a ce 30 baya, na san na ba ku wahala ke da Abba. Ban san halin da za ku shiga ba, na biyo wa ɓacin rai da zuciya na tura ku can wata ƙasa. Sannan bayan shekaru 10, duk irin shaƙuwar da kuka yi, ban duba ta ba, na sa Abba ya sake ki. Ki yi haƙuri. A hankali ya kalli Samadu ya ce kuma ku yi haƙuri ku yafe min abubuwan da na aikata muku. Da kyar Madu wanda ya shiga shock ya ce ba komai, ya wuce. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode, Grandpa ya ce, sannan ya mai da idanuwansa kan mama wadda ta kasa cewa komai. Ganin ta yi shiru ya sake cewa ki yi haƙuri Maryama, ki yafe min dan Allah. Da sauri mama wadda sai yanzu ta dawo hayyacinta ta ce Daddy dan Allah ka daina bani haƙuri. Gaba ɗaya I'm not comfortable with you apologizing. Ka yi haƙuri dan Allah ka daina bani haƙuri. Na haƙura, na yafe, na manta komai. Mu yafe wa juna. Mu ma ai mun yi laifi ne da Abban. Dan kamata ya a ce dole mu ma mun tsaya mun bi zaɓin iyayenmu. Ku yi haƙuri ku yafe mana. Ta yi magana tana kallon shi sannan ta juya ta kalli Samadu. Ajiyar zuciya Grandpa ya sauke ya ce na gode Maryam. Amma in dai da gaske kin yafe min ke da iyayenki, to a yanzu ina so mu ɗaura aurenki da Abba. Wannan karan ƙamewa mama ta yi ƙam, hatta numfashinta sai da ya kusan ɗaukewa. Ganin ya sake yin ƙura zai magana ya sa kawai ta fashe da kuka, sai kuma ta tashi da sauri ta fita a falon. Da sauri Madu ya miƙe zai bi ta, Grandpa ya hana shi ta hanyar cewa barta, ƙyale ta, dawo ka zauna mu ƙarasa magana. A hankali ya koma ya zauna jikinsa duk babu laka. Grandpa ya ci gaba, ka lallaɓa ta. Na san dama dole ba lallai ta amince lokaci guda ba. Amma yau, ni a matsayina na mahaifin Yakubu, na zo neman mashi auren Maryam. Ina fata za a bamu. Dan kafin ya rufe bakinsa kaka ya ce na baku. Za ku ji mu nan ba da jimawa ba insha Allah. A firgice Abba Madu ya juya yana kallonsa. Yana shirin yin magana kaka ya miƙe tsaye ya ce mun gode ƙwarai Grandpa. Baka san yadda waɗannan maganganun naka na yau suka sanya ni cikin tsananin farin ciki ba. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Insha Allah ni da kaina zan samu Maryam mai magana da ita. Daga nan zan tsaye da rana kawai a ɗaura aure. A hankali ya kalli Aslam ya ce ina so kai wa Abba albishir ɗin Babu Bashir ya sake bashi Maryam a karo na biyu. Sannan ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ya mallaka mishi ita cikin sauƙi. Daga haka ya kalle sai ya ce bari in je gida, na bar ku lafiya. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita yana share hawaye, wanda shi kansa bai san dalilinsu ba. Kana ganin Madu ka san yana cikin tsananin ruɗani. A hankali ya koma ya gyara zamansa da kyau ya hau kame-kame. Kafin ya daure ya ce mun gode Grandpa. Ƙwarai za ku ji mu insha Allah. Ya faɗa hakan wani gumi na keto masa. Tashi ɗaya Grandpa ya fahimci akwai wani abu a ƙasa, haka ma Aslam. Amma ganin da suka yi tun da har suka ɓoye kuma ga abin da suka gaya musu sai kawai suka bari akan bara kawai su ma su bisa a haka. Da haka Grandpa ya dogara sandar shi ya miƙe tsaye sannan ya ce na bar ku lafiya. Daga nan ya juya ya kama hanyar fita. A hankali Aslam ma ya miƙe yawa Madu sallama ya fice. Har ya isa mota ya buɗe Grandpa ya shiga ya rufe mishi sannan shi ma ya zagayo ya shiga ya tada motar kanshi a ɗaure yake. Ga dai abin farin ciki, abin da yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake mafarkin son ganin sun tabbata, amma kuma Allah ya sa babu wata matsalar da za ta kunno kai ta ɓangaren su Madu. Dan nan kan a ɓangaren su Grandpa ya gama gyara komai. Mama tana shiga ta tarar da Shuwa a yadda ta batta. Suna haɗa ido ta sake fashewa da kuka ta ƙarasa inda take ta tsuguna a gaban kujerar da take, ta ɗora kanta akan cinyarta. Shafa kanta Shuwa tai kafin ta ce lafiya Maryam, me ya faru? Ni fa dama yadda na ga abbanku ya shigo na san akwai matsala. Me ya faru? Ta yi mata tambaya cike da fargaba. A hankali mama ta share hawayenta ta ɗago ta ce Hajiya matsalar ba daga kowa ba ne, daga mu ne. Matsalar daga ni da Abba ne. Fatan mu a baibai yake. Duk lokacin da muke so ko ya dace mu kasance da juna sai a samu matsala ta yadda in dai muka zamo tare sai wani ya ƙuntata. Me yasa farin cikin mu yake tahowa a tare da baƙin cikin wasu?
Taɓija. Lallai duniya juyin juyi, yau da gobe bata bar komai ba. Wai yau Grandpa ne tafi neman auren Abba da kansa. Da abin da kai haƙuri ka bar wa sarauta Allah ido ko? Kana zaune zai dawo ƙarƙashin ikonka. To amma wani hanzari ba gudu ba, kamar da wata a ƙasa fa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.